أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da masallacin Itqanul Qur'an da ke unguwar Kwanar Jaba a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Juma'a, 20 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Mun ga wannan yammaci mai albarka don karanta littafin Al-Usul Thalatha, littafin da babban malaminmu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ya wallafa. To mun zo kan asali na biyu, shine ma'rifatu dinil islam bil adilla, sanin addinin musulunci da dalili. Addinin musulunci da dalili ake yin sa. Shi sa ga Ahlus sunna ko da yaushe in za mu ci abu kaza addini ne, a ce Allah ya ce, annabi ya ce, gashi sahabbai annabi sallallahu ya koya musu haka. Shi yasa za ga ba kasafai ba zai yiwu ba cikin kariyar Ubangiji ka ga duk wata guguwa ta barna ta zo ta tafi da Ahlus sunna, saboda mu muna addini ne da dalili. Muna gane ha? Yanzu na ga wani shehi yana cewa wai Shehu Ibrahim Inyass ya zo ya ɗauke shi ya yi sama da shi, wai ya zo masa. Gaskiya na yare na wanda kake ga hankali. Allah shi da mu. Malam ya ce wa kullu martabatin laha arkan. Musulunci ne martaba ce guda uku, matakai ne guda uku: al-islam wal iman wal ihsan, kamar yadda hadisin Muslim, hadisin Umar dan Khattab ya bayani. Sai ce to kowace martaba a cikin martabobin nan guda uku yana da rukunai. Fa arkanul Islami khamsatun, rukunan musulunci guda biyar ne. Na farko shine shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bautata bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, sannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne na Allah, Allah ne ya aiko shi da saƙon wannan addini. Nabi wa iqamus sala, da sai da sallah, wa ita'uz zaka, da bayar da zakka shine na uku, wa sawm Ramadan, da azumin watan Ramadan, wa hajjul baitillahi alharam, da kuma ziyartar ɗakin Allah mai girma tare da yin aikin hajji. To wannan shine musulunci, sune arkanul islam, sune arkanul islam. Ba za ka zama musulmi ba sai ka yi kalmar shahada. Wannan kalmar shahadar kuma ta haɗa annafi da al-isbat. Kuma wannan musulunci shine addinin duk wani annabi, ko shine addinin da Allah ya yarda da shi. Inna ad-dina inda Allah al-islam. Lalle addini a wajen Allah shine musulunci. Wa man yaftahi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba, to Allah ba zai karɓar na addinin da gare shi ba, kuma a ranar lahira yana daga cikin wanda suka yi asara. Shi yasa zaga addinin annabi Nuhu musulunci ne, haka addinin Annabi Ibrahim musulunci ne, addinin Annabi Musa musulunci ne, haka addinin annabi Isa musulunci ne, da Annabi Yusuf. Duka za ga annabawa su musulmai ne duka, kuma aƙida su ɗaya ce annabawa. A inda suka bambanta a shari'a, aikin da za ka yi, amma mu'taqadat, abubuwan da za a ƙudurce din na annabawa, wato na annabawa ɗaya ne. Shi yasa aka kira su da banul allat, wato ‘yan uba suke, mana ‘yan aƙida suke, addinin su guda ɗaya ne, amma shari'a ce kowa da tashi. Muna gane ha? Kuma wannan addinin shine addinin aljannu. Duk wani aljani mai imani wannan shine addininsa. Muna gane ha? Da wacce ta ce inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahi rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun faman aslama fa ulaika taharru rashada wa amma al qasituna fakanu li jahannama Haka ba kaga su ma musulmai ne, da kuma wanda suka fanɗare suka zama kafirai kamar mutane. Kuma shi wannan addinin musuluncin an cika shi tun manzala yana raye. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. An cika addini. Da wannan ayar Maliku dan Anas yake cewa duk wanda bayan saukar wannan ayar da ke cikin Suratul Ma'ida sai ya je kirkiro wani abu ya ce za a iya samun lada da shi, to wannan mutumin yana tuhumar manzon Allah da khiyanatul risala, yana tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi da cin amanan sako. Amma in ba haka yake ba, tun manzon Allah yana nan, annabi ya gama koyar da addini. Da haka za ga hujja a addini Allah ya ce, annabi ya ce, sai sahabbai da tabi'ai, saboda annabi sahabbai ya koyawa, sahabbai kuma suka koyawa tabi'ai. To da wannan ake fahimtar addini. Isa Imam Malik dan Anas ya ce duk abin da bai zama addini a wancan zamanin ba, to ba zai taba zama addini a wannan ba. Shi yasa za ka Ahlus sunna, saboda hujjar su Qur'ani ne da hadisi, ba a kayar da su, sai dai a musu sharri. Ba za ka da Ahlus sunna ba, sai dai a mai sharri. Amma su ko in bid'a za su zo da wani zance da ba za ka taba yarda da shi ba, su zo da zancen da ya saba wa nasi, kuma in suka yi, in kai magana kace shehunan su ba gaskiya suka faɗa ba, su ce ma ba ka san annabi. Allah shi da mu. Abin da ke zamar da mutum musulmi shine shahadatu Allah ilaha illallah. Da haka tana da rukuni guda biyu, rukunin la ilaha da kuma rukunin illallah. La ɗin nan nafiya ce lil jinsi, ta kore duk wani abin bauta. La ilaha, babu wani abin bauta bisa cancanta, ba wani abin bauta da gaskiya, babu shi, ko menene, ko mala'ika ne, ko aljani ne, ko annabi ne, ko shehi mai rijista ko mara rijista, ko waye, ba wanda ya cancanci abu da ta masa. Rukuni na biyu shine illallah. Shi sa Ibn al-Qayyim yake cewa annafiyul mahdu laysa tauhidan, korewa kawai ba tauhidi ba ne. Kace ni aqida ta, ni ina cikin aqidar la ilaha, aqida ta shine ba wani abun bauta, haka kana nufin har Allah kenan. Kaga wannan ba tauhidi ba ne. Sannan haka ma illallah kadai, kace ni aqida ta illallah, to shi ma wannan ba tauhidi ba ne. Sai ya hada annafiyu da al-ithbatu, sai ka kore duk wani abun bauta, ka ce bai cancanci abu da ta masa ba, sai ka tabbatar wa da Allah. Shine ma'anar la ilaha illallah, shine la ma'budu bi haqqin illallah. Muna gane ha? Shine walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Shine faman yakfur bit taghut, kaga la ilaha, wa yu'min billah, kaga illallah, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Innani bara'un mimma ta'budun, kaga la ilaha illa alladhi fatarani, shine illa Allah. Allah mun gane? Idan mun kalli hadisin Umar dan Khattab, duk mun san shi, yana a cikin Arba'un Nawawiyya, shine hadisi na biyu bayan hadisin innamal a'malu binniyat, sai hadisin Umar dan Khattab. To wannan hadisin ya faɗi wannan maratib ɗin guda uku. Ya faɗi musulunci, ya faɗi imani, ya faɗi me? Ya faɗi ihsani. Malam ya ce fa dalilu shahada, dalilin kalmar shahada shine shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Allah ya ce shahidallahu, Allah ya shaida, annahu la ilaha illa hu, cewa babu abin bautata bisa cancanta, babu abin bautata bisa gaskiya sai wa? Illahu, sai shi Allah. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida. Wa ulul ilmi qa'iman bil qist, daka ulul ilmi qa'iman bil qist, a kuma ma'abota ilmi da suke tsayuwa da adalci akan ilimi. Kaga akwai masu ilimin da ba sa tsayuwa akan adalci, za su yi ƙoƙari su batar da mutane, su dora su akan hanyar ta ba daidai ba don su sami girma. Amma masu tsayuwa da gaskiya din su ma sun shaida. Kaga annabawa na ciki, malaman Allah suna ciki. Allah ce la ilaha illahu, babu abin bauta bisa cancanta sai shi, al-azizu, mabuwayin da yafi ƙarfin kowa, al-hakimu, mai hikima, subhanahu wataala. Malam ya ce wa ma'anaha, kaga ma'anar kalmar la ilaha illallah shine la ma'budu bi haqqin illallah, ba wani abun bauta bi haqqin, bisa cancanta, ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Tunda zaka ana bauta waɗansu abubuwan, kace kana in kace ba wani abun bauta, to ai baka faɗi daidai ba.
In ka ce babu abun bauta sai Allah, za kuma ana bautata wa shanu, ana bautata wa shehinai, ana bautata wa waliyai, ana bauta kaza, ana bauta kaza. Amma sai ka ce bi haqqin, bisa cancanta ko da gaskiya. Ashe in kaga ana bautata wani abu, an bautata masa ne bai cancanci a bautata masa ba. An bautata masa ne akan ƙarya, ba akan gaskiya ba. Wa za a bautata wanda ya cancanta shine Allah. Wa za a bautata akan gaskiya shine Allah. Shine la ma'budu bi haqqin illa Allah. Malam ya ce la ilaha nafiyan, cewa la ilaha ka kore duk wata bauta ne akan kowa, duk wani abun bauta ka kore shi. Yace nafiyan jami'a ma yu'baduna min dunillah, kana kore dukkan abin da ake bautata kuma bayan Allah. Illa Allah, cewar ka illa Allah muthbitan lil ibadata lillahi wahdahu la sharika lahu fi ibadati, kana tabbatar da ibada ne ga Allah shi kadai wanda bai da abokin tarayya a cikin ibadarsa. Kama annahu laysa lahu sharikun fi mulki, kamar yadda Allah bai da wani abokin tarayya a cikin mulkinsa. Wa tafsiruha alladhi yuwaddihuha, mana tafsirin ta da zai ya fito da ita fili shine qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, wa in qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Allah ce ka tuna yayin da Annabi Ibrahim ya ce da mutanensa, babansa ya ce da mahaifinsa da kuma mahaifinsa da mahaifinsa da kuma mutanensa, ya faɗa musu innani, lallai ni Annabi Ibrahim, bara'un, na barranta, na yi tawaye, mimma ta'buduna, ga dukkan abin da kuke bautata, ni ba zan bautata masa. Illa alladhi fatarani, kadai wanda zan bautata shine wanda ya kage halitta ta, fa innahu sayahdin, kuma da sanu zai shiryar da ni. Wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibi, ya sanya wannan kalma ta zama wanzazziya a bayansa, la'allahum yarji'una, dan su dawo zuwa ga kan hanya ta daidai. Wa qawluhu ta'ala, haka faɗin Allah ta'ala na fassara ma'anar wannan aya. Qul, ga ya musu ya ma'aikin Allah, ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka bawa littafi, ma'abuta littafi, Yahuda da Nasarawa, ta'alu ila kalimatin sawa, ku zo zuwa ga wata kalma ta daidai, bainana wa bainakum, a tsakaninmu da tsakaninku. Ita ce kalmar daidai. Duk kalmar da ta saba mata ba ta daidai bace, ta kuskure ce. Mun gane wannan? Wata kalma ce? Allah na abu da illa Allah, kar mu bautata wa kowa sai Allah. Wala nushrika bihi shay'a, kada mu shirka da shi da wani abu. Wala yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashen mu ya riƙe sashe a matsayin ubangiji kuma bayan Allah. Kaga bayan an bautata Allah shi kadai, to mu sashen mu kan wani ya riƙe wani ubangiji. Wannan ayan na ishara da cewa ashe za a samu a cikin mutane wani yana bautata wani. A ga Nasara sun bautata Annabi Isa. Muna gane ha? Sannan a cikin mu za a ga waɗansu suna, yanzu ko social media kake bi, za ga yara suna fitowa suna cewa su wane ne ubangijinsu, wane ne abin bautarsu, kuma abubuwa ne da suke karantawa a cikin littattafansu. Dala mun gane? A littattafansu suke karantawa. Fa in tawallau, idan kun juya baya kun kiyarda da wannan maganar, fa qulu shahadu, ku ce musu ku shaida, bi anna muslimu, da cewa mu musulmai. Wa dalilu shahadati anna Muhammadar rasulullah, dalilin shaidawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wallahi haqiqa wani manzo na musamman ya zo muku daga cikin ku, azizun alaihi ma anittum, abin da zai wahalar da ku yana damunsa, harisun alaikum, duk abin da ya sa ku ji daɗi ko ku samu rahama yana kwaɗayin sa a gare ku, bil mu'minina raufur rahim, game da maimune mai rangwame ne shi mai jin kai. Wa ma'ana shahadati anna Muhammadar rasulullah, ma'ana shaidawa babu wato Annabi Muhammad manzon Allah ne. To in kana son wannan shaida ta ka tabbata, abubuwa da guda huɗu. Na farko, ta'atuhu fi ma amara, yi masa da'a a cikin abin da ya umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbar, da kuma gaskata shi a cikin abin da ya ba da labari, wastinabu ma naha anhu wa zajar, da kuma nisantar dukkan abin da manzon Allah ya hana ya razanar a kansa, wa alla yu'badallahu illa bima shara'a, sannan kada a kuskura a bautata wa Allah sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Wannan shine ka yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Ta'atuhu fi ma amara, ka masa da'a a cikin duk abin da ya umarni.
Har Ibn al-Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin yana cewa yadda Allah yake da da'a mustaqilliya tashi, haka manzo Allah yake da da'a mustaqilliya tashi. Shi yasa an kace zaka bi Allah amma ba zaka bi manzo Allah sallallahu alaihi ba, to Allah ba zai karɓi da'a ka ba. Ranar shaytaniyun suka faɗi. Sun yarda da Qur'ani, duk da shi Qur'ani ma ba su yarda da shi ba. Na ga wani malami dan Jos, Allah ya saka mai da alkhairi, wani Alburhan, yana bayani akan shugaban yan shaytaniyun, yana cewa asalinsa ya ce ba ma guje ne, wanda kaga wannan ta yi daidai da maganar Malam Kabiru Gombe da yake cewa dan bazata ne. Da haka kuma ya nuna cewa Yahuda ne suka ɗauke shi aiki don ya ɓata musulunci. Haka Alburhan ya nuna. Domin abin da yake za ga ai babu daidai a ciki. Yanzu bari ma misali, hadisin cikin Bukhari da Muslim da ya ce manzala sallama ya bayar da kwalkwalinsa jingina, ya karɓi abincin iyalinsa. Ya zo ya ce wannan hadisin ƙarya ne, kuma sai ya kuskure ya haɗa da hadisin Abu Qatada cewa manzan Allah sallallahu alaihi sallama idan an mutu mutum yana da bashi, zai ce, zai tambaya, hal ala sahibukum dainun, shin akwai bashi akan wannan bawan Allah naku, akan abokinku? In sun ce akwai bashi, manzo Allah zai ce a akwai mai sallah. To manzo Allah an zo kan wata gawa ya ce shin yana da bashi? Aka ce eh. Yace to sallu ala sahibikum, kai mutumin ku sallah. Abu Qatada ya ce shi ya maki Allah a masa sallah zan biya. Yace to bashi ya tashi da kansa ya dawo kanka. Manzo Allah ya mai sallah. Har in suka gamu da Annabi sallama ya kan tambaya sai cewa shin ya biya bashin nan? Har bawan Allah nan ya je biya bashi. To sai fassara hadisin jingina da bashi, kaga wannan jahilci. Ya fassara kwalkwali kuma, ta kwalkwali garkuwa ce. Ya fassara kwalkwali kuma da mayafi, kaga wannan kuma jahilci. Ba mayafi yake nufi ba. Sannan kuma sai gasa gane cewa shi fa manzo Allah sallama Allah ya aiko shi ne rayuwarsa gaba ɗaya dan ya koyar da shari'a. Ma'ana manzo Allah sallama yayi jingina dan ya koya mana yadda ake jingina. Manzo Allah sallama ya ki wanda ake bi bashi sallah saboda yana cewa rashin biyan bashi yana da hatsari. Saboda shi mai koyarwa ne, amma sai yake so yi amfani da wannan ya zagi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in banda jahilci, kana da awarka haddace alqur'ani, kuma a cikin alqur'ani Allah ya bambance bashi da jingina. Da ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adl wa la ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah falyaktub wal yumlil alladhi alayhi al haqq wal yattaqillaha rabbah wa la yabkhas minhu shay'a fa in kana alladhi alayhi al haqq safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumillahu falyumlil waliyuhu bil adl wastashhidu shahidayn min rijalikum fa in lam yakuna rajulayn farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. Wannan ya ce ayar bashi. Sannan kuma sai Allah ya ce wa in kuntum ala safarin walam tajidu katiban, sai ya ce farihanun maqbuda. Kaga ayoyin daban-daban ne. Sannan ka je babi a fiqh, kowanne babin daban-daban ne. Amma saboda jahili ne sai ya ɗauka cewa jingina bashi ce. Kuma sai ya kasa gane cewa manzon Allah ya azo ne ya koya wa bayi yadda za su yi mu'amala. Kuma me yasa manzon Allah ya jingina? Dan ya koya mana cewa in za ka yi jingina, a cikin jingina akwai aminci, kuma za ka ba da abin ma da ya fi abin da za a baka ne. Ka ba da abin 100,000, a baka abin 50,000 ko 60,000. In baka ka kasa biya, sai a siyar, ka ɗauki kuɗin ka, sauran abin da ya saura ka damun da shi. To amma sai zo don ya zagi hadisan manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama, kuma daga ƙarshen musulunci. Wancan farkon musulunci ne. Daga ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa, duk wanda ya mutu a cikin ku ya bar bashi, ya bar dukiya, to iyalansa su raba a matsayin gado. Amma in mutum ya mutu ya bar bashi, to ya zo ni zan biya masa. Haka Annabi sallallahu alaihi yake faɗa. To amma saboda shi manufarsa shine rusa musulunci, ba manufarsa shine bin alƙur'anin ba. Domin alƙur'anin ai ya zo da abubuwa da yawa da bai yarda da su ba, yana warware su. Da Allah muna gane ha? Ya zo da abubuwa da yawa yana warware su. To amma tunda yana da manufa, shi yasa za ga shi yana ritaya dole, Kiristoci kuma suna bushara dole. Ma'ana in ana ma ritaya sai ka ji amma bushara ka zama Kirista. Shi zai zo ya sa mutane confusion a addininsu, daga nan sai su kuma Kiristoci sai su karɓa. Shi sa za ga aiki biyu suke yi. Shi yana rushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su kuma Kiristoci suna rushe Qur'anin da yake aiki da shi, amma bai taɓa musu raddi ba. Za zo a cikin su akwai wanda suke program akan contradiction da ke cikin Alƙur'ani. Mu Allah ya gaya mana, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da Qur'ani babu saɓani, Qur'ani bai ci karo da junansa ba, Qur'ani baya cin karo da hadisi. Amma su suna zuwa sai su ɗauko ayoyi su ce nan gurin an samu karo, shi kuma nan yana ɗauko hadisi ya ce wannan ya ci karo da Alƙur'ani. Kaga su asalin Kiristoci na gaske na fili sun zo sun rushe Alƙur'ani, su kuma Kiristoci na ɓoye sun rushe hadisi. Allah muna gane ha? Na ji ma yana wani alfahari na kuri, shi duk kuɗin da ake tara na sadaka bai taɓa cin ko kuɗin da ake tara masa ba. In ya isa ya zo ya rantse ce a cikin gida ko a waje ba wanda yake ba shi kuɗi. Inda ya yarda da rantsuwar sai ya rantse. Wasu maganganun ba yanzu ya kamata a faɗe su ba, sai an gama tara hujja da dalili sai a fito a mutane bayani kuma a ɗaga a nuna musu. Amma kai akwai ɗan maula sama da kai? Maular da yake ma shi international maula fa yake, international maula. Amma ka ja ce shi ba ɗan maula ba ne. Ka rantse kai ba ɗan maula ba ne. In ba kai ɗan maula ba ne, gaya mana sana'arka, sai mu kwatanta samun ka da sana'arka. Gaya mana me kake yi, ko mu bibiya mu tabbatar da cewa eh kana yi din. Ba wai surutun baki ba. Zan na gana ma sai ce ni dan kasuwa ne, ina da jarin biliyan 1, kai sai kare ta ni. Amma an kai digging sai in gaya ma ga waɗanda muke business ɗin da su, saboda mutum ai baya business shi kare. Dai hayaniya ce kawai. Shi sa wannan malami Alburhan bai taɓa burge ni ba irin wannan bayanin da, domin ya mana bayanin da za mu dogara da shi mu yi bayani mu ma. Haka Alburhan ya faɗa. Allah ta'ala shi da mu. To na biyu, tasdiquhu fi ma akhbar. Da abin da manzon Allah ya ba da labari ka gaskata shi. Manzon Allah ya ce jinjiri magana, dole ka yadda. Kura ta yi magana, dole ka yadda. Manzon Allah sai salama ya ba da labarin Isra'i da Mi'raj. Wani hadisi sun Sunan Abi Dawud, duk da malamai suna cewa da'ifi ne. Tsakanin wannan kasan zuwa sama tafiyar shekara 500, zuwa sama tafiyar shekara 500 har zuwa can al'arshi. Kaga shekara waje tafiyar shekara 3500 ko 4000. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce yayi ta a dare ɗaya. Qurayshawa suka je suka samu manzo a Sayyidina Abubakar, suka ce masa, to kaga mutumin da kake gaskatawa yanzu kuma ya shigo da labarin da ƙwaƙwalwa ba ta ɗauka ba. Ya ce an taho da shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga nan kuma an yi Isra'i da shi, an yi Mi'raji da shi. Bayan Isra kuma an yi Mi'raji da shi har zuwa gurin Allah, tafiya wajen shekara 3000 da wani abu ko 4000. Ka san ƙwaƙwalwa ba ta ɗau wannan ba. Amma sai na Abubakar sai ya ce ya faɗa, sai ka ce ya faɗa, sai ya ce sadaka Rasulullah. Ya ce manzan Allah ya yi gaskiya. Daga nan zama as-siddiq ai. Duk abin da manzan Allah ya faɗa gaskiya ne. Shi sa mu Ahlus sunna duk abin da manzan Allah ya faɗa a hadisi mun yadda. Duk sharrin da zaka kaje mun yadda. Ba wani abu da za a faɗa in dai ba a ce kwakwalwar ba ta ɗauka ba. In dai ya inganta annabi ya faɗa, to kawai ka kalle mu a matsayin mun yadda.
Amma sai ga mutane suna wai ƙoƙari suke a cikin maganar manzo. To in kace wannan zaka yi, to a Qur'ani ba sai mu ga ma abubuwan da za ka ga kamar da saɓani a ciki ba, kuma mun san ba saɓani, amma kai a gurinka akwai saɓani a ciki. To da haka mutane ne da ba musulmai ba suka shigo cikin musulunci don su ɓata addini, su su yi ritaya dole, waɗancan kuma su yi bishara dole. Kuma ka san taimakon da Allah ya yi wa ahli sunna, mu ba ma shayi su ci gaba da yin wannan ritaya dole, ko mutum ɗaya ba za su yi ritaya namu ba. In ga mutum ya fito ya ce amma ritaya, dama can ba a cikin me yake ba, ƙarya yake yi. Amma mu duk maganar ka faɗa sai mun auna ta da Qur'ani da sunna. In ta saba Qur'ani da sunna, za mu wurga ma ita a fuskar ka, kuma duk girman ka ba mu tsoron ka ba. Shi yasa ai iya daga cikin kuskuren da 'yan ɗariƙa suke yi, duk wanda ya zo da mummuna aƙida, in dai zai faɗa da izala, sai su ce wai sun yadda. A'a, ba za su duba asalin addinin abin da suka yi imani da shi. Ina ruwanku da wani izala? Duba abin da kuka yi imani da shi. Shin wani da ya zo da aƙidarsa ta dace da abin da kuka yi imani da shi? In ta dace shikenan, in bata dace ba sai ku ƙyale shi, ku je ku ci gaba da da'awar ku. Da haka muka gagari kowa, ko ba ƙarfin mu ba ne, ba dabarar bace, gaskiyar da Allah ya dora mu ce da kuma ikon Allah. Da kowa ya kai in ka zo da wani abu naka na daban. Kuma Ahlus sunna ko yanzu ya faɗi magana, ko an ƙaryata shi yanzu, nan gaba za a tabbatar. Wata rana ne jawabi na ce ‘yan shi'a, Kulaini ya ce ‘yan shi'a suna da ƙur'ani mai aya 17,000. Cewa ne Kulaini ya ce suna da ƙur'ani mai aya 17,000. ‘Yan shi'a da ‘yan bida suka turo yaransu. Wani yaro fan ka bashi 2,000 ko 3,000 murna zai, amma wai ya sa 500 in kawo littafin ‘yan shi'a. Na kawo Kulaini ɗin, na karanta, na nuna shi. Duk da haka ba su yadda ba. Amma Fuad na Kifla FM ya zo ya hira da wani marja'i na shi'a, ya ce su suna da ƙur'aninsu daban da namu, bal ma namu 90 to 95% ya ce ba daidai ba ne. Ɗan shi'a ne ya faɗa. To masu ƙaryata kuma yanzu har yanzu da yake ba da gaske suke ba, ko ba su da tarbiyya, ba su da imani, har yanzu ba su fito sun ce gaskiya na faɗa ba. Da Allah muna gane ha? Abu na biyu da za ku gane gaskiya Ahlus sunna, na zo ne huɗu ba. Na ce san annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam imani ne, kinsa kafirci. Na ce kuma ayar da malamai suke cewa ita ke wajabta san manzo Allah sama ita ce ayar qul in kana aba'ukum wa abna'ukum. Na ce in ka duba alqur'ani za ga Allah bai amfani da kalmar soyayya, kalmar fi'ili na amri, na umarni, na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i ya ce ku so annabi ba. Amma in mutum ba da kiki ba ne, tunda aka ce ma wannan ayar ta ce san manzon Allah wajibi ne, ashe wannan ayar ce take nuna cewa an yi umarni da san shi, dan wajibi umarni ne. Amma dai da sigar fi'ili amr na mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku babu. Nace kun san me dalili? Nace saboda baya wa annabi san ƙarya. Tashi daga bacci ka rubuta budurwarka, in ban ganki ba na iya bacci, ka ƙarya kake. Ka ganta ka ce ita ce rayuwarka, kana samun wasu tafi ta koma gurin ta, ka ƙarya kake. To baya wa annabi haka. Shi yasa Allah ya sa alamar san manzo Allah sallama shine ya zama kana mai da'a. In dai kana son sa a zuciya za ka kana mai da'a. Amma ko ka ce kana son sa, in baka mai da'a an san ƙarya kake. Wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati. An nace in sun isa su kawo wannan fi'ili amran na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i, sun kawo? Ba su kawo ba, kuma ba za su iya ba. Sai dai su izgilanci, amma ba za su iya ba. Daga su har malaman suka kabba wanda isa kawo. Amma san manzo Allah wajibi ne. Ka isa ka ce ba za ka so shi ba, in baka so shi ba ka zama arne, dan wutar jahannama ne kai. To Ahlus sunna mu muna da tsarin da ba wanda ya sai mana ritaya. Mu ne muke mutane ritaya. Mu muke mutane ritaya. Da a gidan rediyo a Kano ba za ka taɓa jin an sa Ahlus sunna yana karatu ba sai yan bid'a. Amma yanzu in ba sa Ahlus sunna ba karatun baya daɗi. Kaga mun yi musu ritaya dole. Allah shi da mu. Wastinabu ma naha anhu wa zajar. To abu na uku da yake tabbatar da ka yadda annabi Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi ne shine ka nisanci duk abin da ya hana ya tsoratar. To abu na huɗu na ƙarshe shine wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a. Kada a bautata ma Allah sai da abin da manzo Allah ya shar'anta. Shi yasa idan ka zo ka ce mana ga wata sallah da ake a cikin watan Rajab, raka'a kaza, qul huwallahu kaza, tambaya za mu ma annabi ya koyar? In ka ce bai koyar, sai mu ce za mu yi ta annabi.
Shine a cikin dare mai raka'a 11 ko raka'a 13. Sallah kenan. In ka zo ka ce mana ga salati kaza yana da falala kaza, daidai yake da Qur'ani so 6,000, madalla, wannan salati yana da falala. Amma tambayar, annabi ne ya koyar? A'a, ba annabi ne ya koyar ba. To ajiye, mu za mu yi na annabi. Wa Allah yu'badallahu illa bima shara. Duk abin da za mu yi, mu na annabi muke so. In ka zo ka ce ai zikiri, ana ba wanda yake Ahlus sunna zikiri, amma ba mu zikirin da annabi ya koyar ya wadace mu. Na ɗariƙar ka ko na shehun ka je riƙe kayansa, dan Allah bai aiko mana shi ba. Komai namu haka muke so. Da kaga a nan ne ake faɗa da Ahlus sunna. To kuma dole haka za mu tsaya mai iya na annabi ya ishe mu. Na wani kuma ya je ya riƙe kayansa, Allah ya ba da sa'a. Amma mu dai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe mu, ya ishe mu. Abu na biyu, as-salatu. Wa dalilu salati wa zaka wa tafsiru tauhidi qawluhu ta'ala. Dalilin sallah da zakka da kuma tafsirin tauhidi shine faɗin Allah ta'ala: wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ba da komai aka umarce su ba sai dai su bautata wa Allah suna masu tsarkake addini a gare shi. Hunafa, addinin da zan suna masu miƙewa akan addinin Allah. Sannan wa yuqimus salata, su tsayar da sallah, wa yu'tu zakata, su bayar da zakka, wa dhalika dinul qayyima. Wannan shine addini wanda yake na ranar alkiyama, shine tsayayyen addini tabbatacce. Da Allah mun gane? To za ga ayoyi da dama suna magana akan sallah. Hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin wa an aqimus salata wattaqu wa huwa alladhi ilayhi tusharun. Don ayoyi da suke magana akan sallah. Kulli ibadiyal ladina amanu yuqimus salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Innal insana khuliqa halu'an idha massahu ash-sharru jazu'a wa idha massahu al-khairu manu'a illa al-musallin alladhina hum ala salatihim da'imun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Don ayoyi da suke umarni da yin sallah da kuma zakka. Shi sai inganta a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ra'sul amri al-islam wa amuduhu as-sala. Mana saman al'amari shine musulunci, shine a sama. In babu shi duk ƙasa ya rushe. Ginshikinsa kuma shine sallah. Wa zirwatu sanamihi, kololuwar tozansa kuma aljihad. Ma'ana abin da ke daga addini shine aljihadu fi sabilillah. Kuma sallah, kamar yadda muka sani, ai ita ce sila tsakanin bawa da Ubangiji. Muna gane ha? Kuma sallah na ana so dan adam ya zama yana yin ta a cikin jami'i, ka ringa yin ta a cikin jami'i kamar yadda hadisai da dama suka nuna. Muna gane ha? To sai aka zo aka ce sallah rukuni ce daga cikin rukunan musulunci, amma ga wani baya yi, menene hukuncin sa a shari'a? Domin manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce inna bainar rajuli wa bainash shirki wal kufri tarku salah. Tsakanin mutum ya zama mushriki ko kafiri shine ya bar sallah. Hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi da Sunan Abi Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah wa man tarakaha faqad kafar. Duk alƙawarin da ke tsakaninmu da kowa shine sallah. Duk wanda ya bar sallah ya zama kafiri. Wannan yasa malamai suke da hukunci akan wanda baya sallah. Akwai mutumin da baya sallah yana inkarin wajabcinta. To shine malamai suka ce to wannan man taraka salata jahidan liwujubiha, duk wanda ya bar sallah kuma yana musun cewa wajibi ce a kansa. Muna gane ha? Baya yi kuma ya ce shi ba wajibi ce a kansa. To wannan fa huwa kafirun murtaddun bi ijma'il muslimin. Wannan kafiri ne, yayi ridda da ijma'in malamai. Za wato shugaba zai nemi ya tuba. Fa in taba, in ya tuba sai dawo ya sallah ya rama wanda bai ba a baya. Wa illa, in kuma yaki tuba ya dawo ya ci gaba da sallah, Qatalahu bir ridda, sai shugaba ya kashe shi a matsayin yayi ridda, akan ka'idar man baddala dinahu faqatulu, duk wanda ya canja addini ku kashe shi. Ba za a mai wanka ba, ba za a mai likafani ba, ba za a binne shi a makabartan musulmi ba, ba wanda zai gaje shi, ba wanda zai gada. Saboda me? Ya mutu kafiri, saboda yayi juhudi na wajabcinsa akan shi. Amma to wannan shi laziness ne, ma'ana kasala ne yasa baya yi, amma ya yadda wajibi ce a kansa. Muna gane ha? To abin da malamai suka ce, to wanda yake yin wannan yana da yayi zunubi mai girman gaske, kuma zunubin da yayi ya fi girman kisan kai, ya fi girman kwacen dukiya, ya fi zunubin zina da sata da shan giya, kuma Allah zai mai azaba. To amma hukuncin da zai hau kansa wani iri ne? Wanda daga cikin malamai suka ce annahu fasiqun asin murtakibun li kabira wa laysa bikafir. Wasu malamai suka ce fasiki ne mai saban Allah wanda ya aikata mugun laifi, laifi daga cikin manya-manyan laifuka, amma ba kafiri ba ne. Wannan haka da yawa daga cikin malamai suka faɗa, na daga cikin su Ath-Thauri wa Abi Hanifa wa Abu Hanifa wa ashabu. Sufyan ath-Thauri haka ya faɗa, haka Abu Hanifa, haka almajiran Abu Hanifa, wa Malik wa Shafi'i, haka Imam Malik da Imam Shafi'i a zancen da ya fi shahara da gare shi. Haka Ahmad ma ya faɗi wannan magana a cikin wata riwaya da gare shi. Fa huwa qawlu akthar al-fuqaha, wannan shine maganar mafi yawan faqihai, malamai faqihai, kamar yadda Ibn Qudama al-Maqdisi ya faɗa a cikin littafin Al-Mughni. Wasu kuma suka ce a'a, in yin wannan sallar ya fitar da shi daga addini, annahu kafirun kharijun an millati al-islam, cewa kafiri ne da ya fita daga wato addinin musulunci. To a cikin wannan akwai Sa'id ibn Jubair, akwai Sha'bi, akwai Ibrahim an-Nakhai, akwai Al-Auza'i, akwai Ibn Mubarak, akwai Ishaq, da kuma wata riwaya daga Imam Ahmad, da kuma wata fuska daga mazhabar Imam Shafi'i, kuma da yawa daga cikin malaman hadisi. Haka Ibn Hazm al-Andalusi, wannan ra'ayinsa ne, kowa ya sani. Daga cikin sahabbai akwai Mu'adh ibn Jabal, akwai Abdurrahman ibn Auf, akwai Abu Huraira. Muna gane ha? To wannan ya ce maganganu guda biyu da malamai suka yi. Sallah ko ya sani tana da falala da yawa. Abu na uku a cikin rukunan musulunci shine az-zakatu. Az-zakatu, muna gane ha? Wanda zakka yana nufin tsarkake abu da haɓaka shi da ƙara shi a larabci. Amma a shari'a wato wani haƙƙi ne da ake cire wa daga cikin dukiya, haƙƙun yajibu fil mali, haƙƙi ne da yake wajaba a cikin dukiya idan ta kai wani adadi kuma ta kai wani lokaci. Muna ganewa? Tunda Allah ce wa atu zakka, khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Lala mun gane? Zakka wajibi ce. Ya inganta hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Sunan Tirmidhi cewa hadisin Abu Kabshat al-Anmari, manzala ce thalathatun uqsimu alaihinna, abubuwa uku ina rantsuwa akan su. Wa uhaddithukum hadisan fahfazu, kuma zan gaya muku na hadisi ku kiyaye shi. Ma naqasa malu abdin min sadaqa, dukiyar bawa ba ta tawaya dan yana ba da sadaka. Dan kana ba da zakka ko kana ba da zakka, dukiyar baka ba ta tawaya ba. Wala zulima abdun madlimatan fa sabara alaiha illa zadahu Allahu izza. Ba wani bawa da wani zai zalunce shi sai ya haƙuri ya bar wa Allah, to sai Allah ya ƙara mai ɗaukaka. Wala fataha abdun baba mas'alatin, bawa ba zai buɗe ƙofar roƙo ba, ya je ya roƙi wannan, ya je ya roƙi wannan, illa fataha Allahu alaihi baba fakrin, sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Muna gane ha? Manzo Allah ya ce wa hadithukum hadisan fahfazu, zan ƙara gaya muku na hadisi ku kiyaye shi. Yace innamad dunya li arba'ati nafar, duniya ta mutane guda huɗu ce. Na ɗaya, abdun razaqahu Allahu malan wa ilman fa huwa yattaqi fihi rabba.
wa yasilu fihi rahima wa ya'lamu lillahi fihi haqqa, fa hadha bi afdalil manazil. Manzo Allah ya ce na ɗaya, bawan da Allah ya azurta shi dukiya da ilimi, yana jin tsoron Allah a ciki, yana sadar da zumunci da wannan dukiyar, kuma ya san Allah yana da wani haƙƙi a kansa da zai fitar a cikin dukiyar. Manzo Allah ya ce to wannan bawan yana da wani matsayi da yafi na kowa a ranar alkiyama. To na biyu, abdur razaqahu Allahu ilman wa lam yarzuqhu malan. Wani bawa ne Allah ya bashi ilimi amma bai bashi dukiya ba. Fa huwa sadiqun niyya, amma yana da kyakkyawan niyya. Ya kula, yana cewa law anna li malan malan la amiltu bi amali fulan, da a ce ina da dukiya ni ma da na yi aiki irin aikin wani na alkhairi. Manzala ce fa huwa niyyatuhu fa ajruhuma sawa. To da wannan niyyar tasa, shi da wancan da yake aikin, to ladan su ɗaya. Sai ce wa abdin razaqahu Allahu malan wa lam yarzuqhu hilman. Sai ga wani bawa da Allah ya bashi dukiya amma babu ilimi. Fa huwa yakhbitu fi malihi bighairi ilmin, kawai yana fagauniya a cikin iliminsa ba tare da ba a cikin dukiyarsa ba tare da ilimi ba. La yattaqi fihi rabba, baya jin tsoron Ubangiji a cikin dukiyar saboda ba ilimi, bai san haƙƙin Allah ba. Wala yasilu fihi rahma, baya sadar da zumunci da wannan dukiyar. Wala ya'lamu lillahi fihi haqqa, bai san cewa ma Allah yana da haƙƙi a cikin wannan dukiyar ba. Fa hadha bi akhbathil manazil, shi wannan shine mafi munin masauki a ranar alkiyama. Sai na uku, na huɗu, wa abdin lam yarzuqu Allahu malan wala ilma. Wannan bawan ga ba kuɗi ba ilimi, wato talauci biyu, talaucin ilimi da talaucin dukiya. Muna gane? Fa huwa yaqulu, sai na cewa law annani malan la amiltu fihi bi amali fulan. Ka gani ma da a ce ina dukiya irin wannan ruwar da wancan yake da rashin fidda haƙƙin Allah da rashin kaza da yake, da ina da dukiya ni ma shi zan yi. Manzo Allah sai zama ya ce kaga wannan niyyar ta san da shi da mai aikata wancan laifin duk ɗaya suke. Zakka ana bayar da ita ne ga inda Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal garimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Sai ya ce faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Ana bayar da zakka ne ga fakiri da talaka da wanda yake aikin zakar da wanda ake rarrashin dukiyarsu a zuciyarsu da wanda bawa ne zai yi fansa da wanda ake bi bashi da wanda yake jihadi a hanyar Allah da matafi. Wannan farila ce daga Allah, wallahu alimun Hakim. Allah shi da mu. Zakka da kuke gani tana da fa'idoji. Na daga cikin fa'idar zakka itimamu islamil abdi wa ikmali. Fitar da zakka yana nuna cikar musuluncin mutum da gamewarsa. In mutumin da ba da zakka musuluncinsa bai cika ba. Shi yasa Sayyidina Abubakar ya yaƙi mani'uz zakka, wannan da ba sa bayar da zakka ya yaƙe su. Ya ce ba yadda za mutum ya raba tsakanin sallah da zakka sai ya yaƙe shi. Abu na biyu, annaha dalilun ala sidqi imanil muzakki. Duk lokacin da wanda mutum ya bayar da zakka, wannan fitar da zakkar dalili ne akan cewa yana da imani. Waɗanda ba su da imani ba sa bayarwa, sai su ga abin da zai bayar yayi yawa. 40 fa zaka raba ka ba da ɗaya. Kana da biliyan 40 ka ba da biliyan 1, me asara ce? Kana da miliyan 40 ka ba da ɗaya, me asara ce? Da alamun gani. Dalili na uku, annaha tuzakki akhlaqal muzakki. Ita zakka in kana fitar da ita tana tsaftace ɗabi'unka, zaka zama baka da rowa. Musulunci baya son mutum marwaci. Abu na huɗu, annaha tashrahu sadr, tana sa ƙirjin kai zama yana da yalwa wajen karɓar gaskiya, zakka. Abu na gaba, annaha tulhiqul insana bil mu'minil kamil. Fala yu'minu, wato fala yu'minu ahadukum hatta fala yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ita zakka tana sada ka da ka zama wato mumini kamil, tana saka ka da mumini kamili, sai ka zama kamilin mumini. Saboda me? Kana so ɗan uwanka abin da kake so kanka, kana ba su ma dan sa sarara. Abu na shida, annaha min asbabi dukhulil janna, tana daga cikin dalilan da suke sa a shiga aljanna.
Don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce aljanna tana tabbata ne liman atabal kalam, wanda ya tsarkake magana. Wa afsha salam, ya yada sallama. Wa at'ama at'am, ya ciyar da abinci. Wa salla bil laili wan nasu niyam, ya salla cikin dare mutane suna bacci. Wa kulluna yas'a ila dukhulil janna. Abu na bakwai, annaha taj'alu al mujtama' al Islami ka'annahu usra wahida. Bayar da zakka yana mayar da wato environment ko society na musulmi su zama kamar gida ɗaya, domin ga wannan yana taimakawa, ana jin daɗin taimakon da yake. Abu na takwas, annaha tutfi hararata thawratil fuqara, لأن الفقير قد يغيظه أن يجد هذا الرجل يركب ما يشاء من المراكب ويسكن ما يشاء من القصور ويأكل ما يشتهي من الطعام وهو لا يركب إلا رجليه ولا ينام إلا على الأسبال وما أشبه ذلك. Tana kashe wutar talauci a cikin zuciya, wato damuwar talakawa, domin talaka wani wasu lokacin zai yi fushi akan bai samu abin hawan da zai hau ba, bai samu gidan da zai zauna ba, bai samu abincin da zai ci ba, amma wane ya samu. Daga nan sai hasada ta shigo. Amma ana ba da zakka sai wannan ya zo ya wuce. Sannan annaha tamna'ul jara'im al maliyya, ita zakka tana hana laifuka na dukiya, kamar sata, kamar ƙwace, kamar fashi, kamar kidnapping, kamar banditry. Wallahi da a ce kuɗaɗen da ake samu a state da local government ana sarrafa su yadda ya kamata a ko'ina, a ce local government an ba su 'yancinsu, wallahi da wannan yawan banditry da kidnapping ɗin da ya ragu. Amma matsalar ne sai ka samu shugabanninmu 80% ɗinsu duk ɓarayi ne, su sace dukiyar su ƙi yin abin da ya kamata da ita. Ayo a cire subsidy, ka rasa ina subsidy ya je. Da an ce gurin waɗansu tsirari yake zuwa, yanzu baya zuwa gurin tsirarin, baya zuwa gurin mu, ina yake zuwa Allahu alam. A to da aka hana tsirari sai a dawo da shi, kaga sai mu ƙara samun sauƙi. Amma bayan an cire sai mu ƙara samun wahala. Kaga tsirarin ba sa samu kenan, ko mu ma ba ma samu. Ina yake zuwa? Sai dai a tambayi shugabanni, su suka sani. A ce ƙasa babu abin da za a yi aiki, a je a yi rance, a yi bashi. Tiriliyan nawa ake bin Najeriya ne? Amma dai jiya yau ba wani ci gaba. Kuma ka san matsalar 'yan siyasa, ni ba wanda ya rena mutane hankali irin 'yan siyasa. Wai duk wannan abin da suke fa, wai jira suke kuma ka faɗa abin da suke so. Kai kullum suna ƙoƙarin tura ka zuwa ga bala'i, kullum suna ƙoƙarin tura talaka zuwa ga bala'i, a daidai lokacin da in za ka yi magana kuma kai suke so ka faɗa abin da suke so. Kuma wallahi baran ga muku, ba wani malami da yake da darajar da 'yan siyasa in suna so su yi wani abu, ko na canjin sheƙa daga wani guri zuwa wani guri, ko na wani polisinsu a cikin gari ko a ƙasa, ba wani malami da yake darajar da za a kira shi a shawara da shi. Amma su fa a daidai wannan lokacin so suke wai in za ka yi magana ka kiyaye kar ka ɓata musu rai. Kuma ba su fi ka karatun addini ba, bal ma mai yiwuwa ka fi su. Ba su fi ka karatun boko ba, bal ma da yawan su ka fi su. Na Najeriya an sha yin shugabannin 'yan sakandare, wasu ma sakandaren ta suna cikin tashin hankali. Amma wai tare da haka, wai ka fi su karatun addini, ka fi su karatun boko, sannan kai ba azzalimi ba ne, ba mai neman haƙƙinsa a gurinka. Amma wai jira suke su kuma duk suna da wacce simfar, wai sai ka faɗa abin da suke so. A ƙarya ka tashi ƙarya. In kai daidai za mu ce ka yi daidai, in ba kai daidai ba za mu ce ba kai daidai ba. Shi yasa mu shawarar mu ga matasa, wallahi matasa su shiga siyasa. Ka zama shugaban jam'iyya a unguwarku, ka zama a local government ɗinku, a samu 'yan takara masu imani wanda za mu iya kiransu mu ce a yi kaza a bar kaza. Shi sa mu yanzu laliba muke, duk inda ma ga wani musulmi mai imani, musulmi mai imani, wallahi ko ɗan ɗariƙa ne, in mun san yana da musulunci, yana da imani, wannan mutumin zai yi ƙoƙari ya daidai, wallahi za mu ce a zaɓe shi. Da dai a zaɓi waɗancan ashararan, gwanda a zaɓe su, da ai hujja ce a kansu. Ko ɗan ɗariƙa ne kai muka ce a zaɓe ka, ka zo kana mana shirme, sai mu jama aya, mu jama hadisi, ai dai ka imani da su. Aya za mu jama da hadisi, balle kuma a ce Ahlus sunna. Ai hadisin ma mun zo mun gaya ma sai mun ce Bukhari da Muslim. In yana cikin ba Bukhari da Muslim ba, sai mun ma takriji, mun gaya ma ga waɗanda suka, ga inda yake, ga waɗanda suka inganta shi, ga kaza ga kaza, dan ka ji daɗin yin aiki. Shi yasa yanzu kaga Ai Professor Isa Ali Pantami zai fito gwamna insha Allah. To za mu ki zaɓa Professor Isa Ali Pantami ne mu je mu zaɓo ni? Ga malamin da ya san Allah, ya san Qur'ani, ya san hadisi, Qur'anin nan har da lamba ya sani. Da ga dole wannan daure mai gindi, saboda me? Ba zai saba wannan Qur'anin ba, zai saba wannan hadisin ba. Wanda suka san mu'amalar da yana minista suka ce a harkan ministan nan, wanda suka sani suka ce bai ba mu kunya ba. Bai ba mu kunya ba. Da haka muna nan daga nan Kano za mu mai campaign, za mu tashi mu je Gombe ma mu mai campaign. Dala muna gane ha? To da inda ahli sunna haka za mu zaɓe shi. Aboci ma muna da wani senator yanzu. Yana nan zai fito gwamna, Shehu Buba. Shi ma namu ne wannan. Domin ba wani mutum da yake da addini ko ɗan ɗariƙa ko ɗan izala ya ce wannan mulkin sa bai more shi ba. Yana taimaka masu addini. Wata rana da daga cikin abin da ya na nagarta wanda ya kamata na faɗe shi. Wata rana daga Bauchi wani injiniya Ayuba sai ya kira ni. Sai ya ce, "Malam, dan Allah ga wani yaro ya hau bishiya ya faɗo, amma spinal cord ɗinsa ya samu matsala." Da na tashi sai na tura masa, na tura wani ɗan siyasa a nan garin. Shi ɗan siyasa na nan garin har yanzu ko reply bai ba. Kuma na tura musu lambar wannan injiniya Ayuba, na ce ni ban san mutanen ba, amma ku neme su. Wallahi shi Shehu Buba wannan saƙon nawa yana shiga, yana Abuja amma yawa yaransa waya a Bauchi ce je duba. Ya je ya duba ya gani, da ana cewa aiki miliyan 1,500,000, su kuma iyayen yaron ko 10,000 ba su da shi. Watan su wajen wata da watanni a asibiti sun rasa yadda za su. Har yau ban san su ba. Bayan Shehu Buba ya tura, sai aka ce aiki ya tashi daga miliyan 1,500 ya koma miliyan 2,500,000. A nan take wannan bawan Allah ya tura naira miliyan 2,500,000. Ya tura naira miliyan 2,500,000. Ran da za a sallami yaron sai gashi ya zo da irin wheelchair ɗin nan da yaron da zai ringa hawa kafin ya gama warkewa. Da mutanen da suke da irin wannan ɗabi'ar ko a Kano ko a Jigawa su muke nema, wanda za su ringa taimakawa talakawa. Kaga waɗannan yaron da mahaifiyarsa da shi ban san su ba, ban taɓa magana da su, ban taɓa ganin su ba. Amma ne wannan bawan Allah magana ya je yayi musu halin da suke ciki. Da Allah wannan nagarta ce kuma nagarta ba ce? Allah ya saka masa da alkhairi. To haka muke so. Da haka kar ku yadda a ce muku wai siyasa ta yin iska ce. A ku ka bawa yan iska, mutanen kirki muka so mu zo mu yi. Alal aƙalla a cikin barnar da ake gida 10 a rage guda biyar. In da ana sace mana miliyan 10, a dawo biyar kawai ake sacewa. To nan gaban wanda suka fi imani suka shigo sai a zo ana sace guda biyu. Nan gaba sai a dawo an daina sata. Kaga kuɗin mu za a yi mana amfani da su a ƙasa, za mu samu asibiti, za mu samu makaranta, za mu samu zaman lafiya. Duk wannan kidnapper da masu yin banditry da kidnapping za su samu abin yi. Amma kun sace dukiyar ƙasa, wasu daga cikin ku kun jahiltar da kwakwalwar mutane, kun yi training su da yunwa da rashin samun abin da za su samu, ba dole su zama su matsala a cikin gari ba. Allah ya tsare mu. Ka yi ta zakka, tsira ce daga ai malami. Sai na gama, yawwa, sai na gama wannan guda 17, yanzu ina na 10. Annajatu min harri yawmil qiyama, ita wato tsira ce daga zafin ranar alkiyama. Don manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa cikin hadisin da cikin Musnad da Imam Ahmad da kuma Sahihu Ibn Khuzaima cewa kullum ri'in fi dhilli sadaqatihi yawm alqiyama. Kowane ɗan adam a ranar alkiyama yana ƙarƙashin inuwar sadakar da ya a gidan duniya. Haka mu dage mu ringa sadaka, kar ka ce sai kai kuɗi, ko nawa gare ka kai sadaka da shi. Wannan sadakokin da kake za su zame ma rumfa, su zame ma inuwa a ranar alkiyama. Abu na 11, annaha, ita wannan zakka tana tura ɗan adam ila ma'rifati hududillahi wa shara'i. Kaga ɗan adam ya san dokokin Allah, ya san shari'ar Allah. Abu na 12, annaha tuzakkil mala, tana tsarkake dukiyar ɗan adam. Har wasu na ganin cewa ai fidda zakka yana daga cikin abin da zai hana dukiya gobara ko kuma asara ko wata dai abu ya zo ya samu wannan dukiyar.
Abu na 13, annaha sababun linuzulil khairati. Ita da zakka dalili ne da yake sa alkhairai suna sauka. Domin hadisin Abu Dawud ya ce ma mana qaumun zakata amwalihim illa muni'ul qatra min as-sama. Matukar mutane za su ringa hana zakka, to za a daina kawo musu ruwan sama. Ashe ana bayarwa za a samu albarkar ruwan sama. Abu na 14, cewa inna sadaqata tutfi'u ghadabar rabbi, cewa ita sadaka tana bishe fushin Ubangiji subhanahu wataala. Sannan ita zakka annaha tadfa'u maitata su'i, zakka tana hana mummunan mutuwa. Abu na 16, annaha tata'alaj ma al-bala alladhi yanzilu min as-sama fatamna usulahu ila al-ard. Tana kokawa ne ita da bala'i, tana hana bala'i ya sauko kasa. Abu na 16, annaha tukaffiru al-khataya, zakka tana kankare wa bawa zunubansa. To wannan ina jin shine darasin mu a yau. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah na baka.